Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul kashi na 9. Da kyau, ni ma zan rama, sai dai ki rame. Ya furta tare da manna kunnen ta cizo. Ihu ta saki da ƙarfi ya zabura. Gani haka ta zame, ta tsere cikin bedroom tana yi masa dariya. Rayuwarsu mai cike da nutsuwa suka ci gaba da gudanarwa har na tsawon sati 2. Ba su da niyyar komawa gida. Rayuwar 'yanci mai daɗi, domin har murjewa sun yi, musamman Abida, wacce ta samu sauƙin sababin Umma. Misalin ƙarfe 8:40 kiran Umaima ya shigo wayarta ta ɗauka. Yayi na kusa ne? Eh, okay, ɗan bashi. Miƙa masa ta yi, sun jima suna magana wanda bata mai da hankali a kai ba. Amsa, tana son magana da ke. Karɓa ta yi tare da cewa, ina jin ki ƙanwar mu. Ɗan tashi a wurin, magana zami. Tana maƙale da wayar ta shige bedroom ta zarce toilet ta kulle. Ina jin ki, me ya faru? Dan Allah abin da zan sanar miki bana son ki tada hankalinki, kuma kada ki faɗa wa yaya. Insha Allah ba zai ji ba. Yauwa, idan kun koma gida duk abin da Umma ta baki ko me kada ki sake ki ci ko ki sha. Saboda me? Dan kiyayewar lafiyarki da abin da zaki haifa nan gaba. Kin dai san mahaifarki ba ta da ƙwari sakamakon yawan miscarriage da kike yawan samu. Haka ne, amma me ke faruwa Umaima? Miscarriage ɗin da kike yawan samu da sa hannun Umma. Wannan magana dama nake son sanar da ke, da haka ki yi taka tsantsan please. Umaima, wadin me ya janyo hakan? Shin daga ina matsalar take kuma meye mafita? Ta jera mata tambayoyin cikin rawar murya. Ƙaddarar ki ne ya zo da hakan, anti. Sannan na tambayi wata tsohuwa dalilin faruwar irin matsalar, ta ce min wai idan mahaifiya tana goyon yaro, to in yayi mata fitsari har ya shiga al'auranta ba ta yi saurin wankewa ba, wai idan ya aure za ta riƙa jin kishin matan nasa kamar yadda Umma ke yi a kanki. A'a Umaima, wannan camfi ne kuma yana sanya raunin imani. Kawai mu bar lamarin a ƙaddara ce ta zo da haka. Ok, to Allah ya kawo ƙarshen lamarin. Amin. Please aunty, kada ki nuna damuwa yadda yayi zai gane a zo a samu matsala. Kin dai san ba haƙuri ne yake da shi ba. Don't worry dear, zan kiyaye. Alright, bye. Wayar ta bi da kallo, hawaye masu zafi na zubo mata. Ba ta son haɗa jini da ni kenan ko me? Oh, ni Abida ina ganin rayuwa. Motsin taɓa ƙofar bedroom ɗin. Motsin taɓa ƙofar bathroom ɗin da Mahmud ya yi ya sa ta wanke fuskarta. Ta buɗe ƙofar riƙe da ƙaramin tawul tana goge fuska. Gulma wa kuke yi da ita? Har da rufe toilet. Ya jefa mata tambayar fuskarsa a haɗe. Ni ma sirri ne. Ta amsa cikin wasa. Tura ta baya cikin fushi. Ta ware idanuwa ya kuma tamke fuska. An sani ko in saɓa miki. Jikinta ne ya soma rawa domin yanayinsa ya gama bata tsoro. Hubbi, wai me haka? Ka bari, bana son irin wasan nan please. Amsa nake jiran ki bani. Haba Mahmud, yaushe ka so mu zargi na? Ina amincin mu? Ni ce fa Abida wacce ka ba mai yadda fiye da kowa. Yana jin ta bai tanka mata ba. Matsuwarta yake tana ja da baya, hawaye na sauka a saman kumatunta saboda tana da raguwar zuciya, abu kaɗan ke sanya ta kuka. Kallonta yake yi fuska babu annuri kamar yadda ita ma take kallon sa, amma ita cikin kalar tausayi. Da bango ta haɗe ganin na gyara Da bango ta haɗe gani yana gyara hannun yasa ta zabura ta zille ta fice falo a guje. Amma sai dai abin da ta gani a falon yasa ta dawo ɗakin da gudu ta kulle ƙofa tare da murzaki ta sulale ƙasa tana fuskan numfashi da ƙyar. Jijjiga ƙofar da yake yasa ta zabura ta isa wurin. Mahmud ta rungume shi tana tura fuskanta cikin ƙirjinsa. Su waye? Ya tambaye ta yana shafan bayanta. Wasu ne ɗauke da makamai har da manyan bindigogi. ‘Yan fashi da yammacin nan? Eh, su ne Hubbi, mun shiga uku, yanzu ya za mu yi? Ƙaddara a kashe mu yasa na ce mu yi hijira daga gidan Ummu. Ya ambata cikin tashin hankali. Ƙanƙame sai tana kuka. Shi ma hawayen yake domin ya san tashi ta ƙare. Kuɗi suke so, bana da shi a gidan nan. Ya ambata cikin rashin mafita. Alamun mutane sun sanya wasu ababe don ɓalle ƙofar da ƙarfin tsiya ya kuma rikita su. Samu mafita Hubbi, ban shirya mutuwa yanzu ba. Cikin matsanancin kuka da karaji ta yi magana. Sai kuma numfashinta ya soma sama-sama ta saki riƙon da ta yi masa, jikinta ya yi laƙwas. Ta ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku taimake ni jama'a, kada ta mutu. Ya farta cikin karaji. Cak ya ɗauke ta, zuwa lokacin jikinta ya gama saki. Cike da gigita ya nufi. Na sauke masa mari na kuma ƙara masa da bayan hannu. Ihu ya ƙwalla yayi baya, direban sai ya tare shi. Ba tare da damuwa ba na nuna sa da yatsa na ce, Muna da bambanci, domin ini ina da tarbiyya saɓanin naka, so be careful. Na shiga mota na fuska da ƙarfi, zuciyata kamar za ta faso ƙirjina. Haka nan kawai mugun tsoro ya shige ni. Kallon zoben hannuna ne na hango damshin jini. Ya Allah, na fasa mishi fuska kenan ko me? I'm sorry, mami. Na ce ba zan sake faɗa da maza ba, amma ga shi na kuma a bainar jama'a. Sauke hannuna ne saman wuyana, tamkar zan saka ihu don fargaba abin da zai biyo baya. Shin mutum ne ko aljan na mara? Zai haƙura kuwa? Na shiga uku. Idan aljan na taɓo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka agaje ni, ba aljani ba ne. Haka ne ta surutai ni kaɗai. Dab da zan shiga asibiti kiran momi ya shigo wayana. Fakin ne sannan na ɗauka. Kina ina ne, momin dad? Ina dab da shiga asibiti. Tun fitarki ina kika tsaya? Na biya gidan Mom Sara ne. Okay, ki hanzarta ki gama, momin ki ce. Okay, ki hanzarta ki gama. Momin ki ce ta roƙi alfarma ki je, tana son ki taya ta tarban Abdul Ahad. Ba zan fito da wuri ba momi, ki ba ta haƙuri. Kuma muna da aiki a gidan Mom Sara. Ban son zancen wofi. Ki maza ki gama, tana jiran ki. Ko dole ne zuwa gidan Kubra? In Allah ya kai mu gobe kya ce, daga nan sai ki sanar mata kuna da suna. Momi, afuwa. Ba komai Batul. Ina son ki zama mai kyautatawa wacce ke son ki da gaskiya. Kina ganin dai yadda ta ɗauke ki tamkar ɗiyar cikinta. Haka ne momi, zan je insha Allahu. Alright, sai kin dawo. Kunna motar ne na shiga asibitin, duk da na san lokacin yayi mamun ya shiga tiyata, domin kiran da ya min kenan ɗazu ya sanar min. Yana cikin kulle ofis ɗin na isa. Komawa ciki na rufa masa baya. Kan doguwar cushion da ke cikin ofis ɗin na zauna na sunkuyar da kai. Yana tsaye gaba na ya ce, "Lafiya kuwa Batul?" Ban amsa mishi ba sai zamewa ne na kwanta tare da rufe fuskata da gyale. Mini freezer da ke ofis ɗin ya nufa. Ruwa roba ya ɗauko masu sanyi, cika kofi ya miƙo min. Tashi ki sha ruwa ko kya ji sauƙin abin da ke damun ki. Ba na jin ƙishi yaya. Ajiye ruwan ya gefe na ya nufa hanyar fita yana cewa, "In kin tashi ki kulle ofis ɗin, ga key na saman hannun cushion. Ki wuce gida da shi, ma yi magana idan kin samu lokaci. Saboda zan kai 3 hours kafin na fito. Idan kuma na ce ki jira ni, yamma zai yi." Gyaɗa masa kai ne ina jin fitarsa na tashi na murza ƙofar key. Na dawo na zauna tallafe da kumatuna. Wai shin waye wannan mutumin da ya dagula min lissafi? Fuskarsa da kuma tsoronsa duk sun kame ruhina. Oh ya Allah, ka sa ba aljanna yi wa tijara ba. Ba ki kyauta ba Batul. Duk da ya miki ba daidai ba, amma hukuncin da kika yi masa ya yi tsauri. Mari har da fasa masa fuska? Anya kina ganin zai bar ki haka nan? Wayyo na shiga uku. Me na janyo wa kaina da rana tsaka? Da na san na yi zama na a gidan mami da hakan bai faru ba. Oh ni Fatima, na janyo wa kaina faɗa da iblisai. Abin mamaki kuka ne ya zo min, na soma rerawa har da ciccira. Na tura kaina tsakanin ƙafafuwana na ci gaba da yin sa. Tamkar an aiko min da saƙon mutuwa. Tsawon wani lokaci na ɗauka ina kukan kafin na yi shiru. Na soma nazarin abin da ya sanya ni kuka. Maganar dai ɗaya ce, dalilina na tijara babba. Wataƙila kuma ba mutum ba ne. To shi ma ina ruwansa da ni da zai so mu taɓa min jiki a saman titi? Siririn tsaki na ja tare da goge fuskata. Na ɗauko wayoyina na maida silent na gyara kwanciya. Ba jimawa bacci ya ɗauke ni cikin wani yanayi wanda ni kaina ba zan iya fassara shi ba. Har ta ɓacewa ganinsa bai daina kallon titin ba. Duk hayaniyar da mutanen wurin ke yi bai jiyo komai ba, domin nutsuwarsa ya yi balaguro na wucin gadi. Iya mamaki mara misaltuwa ya shiga na abin da ta yi masa, wanda kuma a kallo ɗaya ta ruhinsa ya kama da matsananciyar ƙaunarta. Ina da bambancin tarbiyya saɓanin naka. Kalmar da ya ta amsa kowa kenan cikin brain nasa, har ya mance inda yake cikin bainar jama'a ne. Sorry sir, na yi maka alƙawarin binciko duk inda gidan ubanta yake a cikin garin Kaduna, kuma da hannuna zan wulaƙanta rayuwarta fiye da wanda ta yi maka. Aishiwa. Fas, sautin marin da ya sauke masa kenan. In anger voice ya ce, "Ina ruwanka Sadam? Ko na nemi taimakonka ne? Shin na aike ka ne?" No sir. Ka kula ka san bana son shishigi a cikin al'amurana. Sannan kada na kuma jin ka zage ta, balle na samu labarin kana binciken inda take domin yi mata ba daidai ba. I hope you understand. Yes sir. Good, wuce mu je. Suka bar wurin, mutanen da suka tsaya ganin gulma suka watse cike da al'ajabin. Gani ya nuna san bai damu da wulakancin da budurwar ta yi masa ba. Hankacin farisol ya yi using wurin tare jinin da ke zuba a inda zoben ta ya ji masa ciwo. Amma kafin wani lokaci ya jiƙe. Tawul mai kauri ya sanya yana jinjina lamarin cikin ransa. Mari har biyu mace ta yi min, kuma a bainar jama'a. Who is she? Oh, really, bata san waye kai ba. Tsaki ya ja tare da furta, "Wait." Gefen titi ya yi fakin yana jiran umarni.
Ina ga dole mu biya clinic a yi dressing wurin da zoben ya fasa mu. Saboda abin kunya ne a gare sa ambaci cewa mace ta fasa masa fuska. Ok sir, bari mu ƙarasa Himma clinic. Bai amsa ba ya koma ya kwanta, jijiyoyin kansa sun firfito. Alamun ransa a ɓace yake. Sai dai da alamu ƙaunarta da ya shige cikin lokaci ɗaya bai da shirin barin ruhinsa. Ya kamu da santa a kallon bayanta da yi na wasu mintoci. Zubin fuskarta da idanuwanta masu haske ya kasa ɓace masa. Duk da girman laifin da ta yi masa, ruhinsa ya kasa ganin aibinta. Ajiyar zuciya ya ja mai ƙarfi. Lallai ta gama goge min haddata. Ta ɗora ni a cikin karatu mai wuyar ɗauka. Shin ina zan ganta na hukunta ta daidai da laifinta? Shin wai ta ɗin ɗiyar waye da ta iya yi min wannan tijarar ba tare da shakkar komai ba? Anya ta cancanci na yafe mata kuwa? Abin da na sani shine haɗuwar mu karo na biyu zai bada mamaki. Yallaɓai, mun iso. Maganar direban ya dawo da shi duniyar tunanin da ya afka na zancen zuci. Fitowa ya cikin isa yana ƙarewa wurin kallo. So clean, ya ambata a saman lips nasa. Cikin karamci wani matashin likita ya gyara ɗan kujerar da ya yi ta zubar da jini, tamkar babban ciwo. Cikin karamci wani matashin likita ya gyara ɗan kujewar da ya yi ta zubar da jini tamkar babban ciwo. Duk sun sha mamaki da suka ga ciwon ɗan ƙarami amma ya ta zub da jini haka. Abokina, hutu ne ya sanya zubar jinin, amma ciwon ba mai damuwa ba ne. Likitan yake cewa da shi. Murmushi ya tare da zuba masa kuɗi saman tebul ya fice cikin takunsa na ƙasaita wanda ya zume masa ɗabi'a. Ba na son jin labarin wurin kowa, hatta kuwa da mami. An gama sa. Gobe za ka wuce Maiduguri ka ci gaba da kula da Nishar. Amma yallaɓai, Hajiya ta tura Samuel can, shi yasa ta ce in dawo nan. Na ce ka koma ku ci gaba da kula da ita kai da Samuel ɗin. Saura na ji ka bata labari wallahi a bakin aikinka. Insha Allah yadda kake so hakan za a yi. Better. Mutane sosai suka taru domin jiran isowar shalelan mami Mrs. Abdul Ahad Abdulbasit, the Young Millionaire, mai ji da ƙasaita. Mai ji da ƙasaita kuma miskili cikin al'umma, amma gaban maminsa da ƙanwarsa Nishan lamarin ya sha bambam. Cikin sassarfa ya isa gabanta ya rungume ta yana bata sumba irin na Larabawa. Son, ina ka tsaya sama da 2 hours muna jiran isowanka? Afuwan mami. Ƙurjin da ya fito min ne ya dame ni muka biya clinic aka fasa. Ayya, sorry son, da ma ka taho gida family doctor ya zo. Murmushi yana rungume gefenta suka shiga falon, inda dubban abokanan arziki ke tsimayin isowarsa. Duk yana amsa gaisuwarsu har ya gaji ya haye sama inda ɗakinsa yake. Wanka ya shiga, ya jima a cikin ruwan ɗumi kafin ya gabatar da wanka ya fito. Tsira wurin ciwon idanuwa sai ya saki similan. Kina da ƙarfin hali, Joel. Wace ce haka, son? A hanzarce ya juyo. Mami ce zaune gefen gadonsa, san bai lura da ita ba sai da ta yi magana. Wata baduriya ce mai hazaƙar aiki, ga ta san ba ta da tsoro. Ko me haɗinka da ita? Nothing. Just muna mutunci ne. Don mata so biyo ni na sanar da ita date ɗin da zan taho. Dama hakan ya fi, domin yaro na ya fi ƙarfin jinin Turawa. Siririyar dariya ya saki ya soma shafa lotion. Na dawo kenan, magana auren zai soma hana ni bacci. Ya farta a cikin ransa. Idan ka gama ka sako, Delicious na jiran ka. Domin har da mutumin ka kunun aya wanda daughter ta kawo min da kanta. Taɓe baki yayi, komai dai daughter, zancen kenan mami. Zan so ganin yarinyar nan ido da ido. Soon za ka ganta, kuma na san kai ma sai ka yaba da ita. Domin tun zamana da ita ban taɓa ganin aibanta ba. Mami ho, yarinyar nan fa ta gama kame ruhinki. Kamar ma ta ja mana raunin kulawar ki ni da Nishar. Ka ganka da iya jan zance? Ina jiran ka kuma kai hanzari, ka san bana son jira. Ka ganka da iya jan zance? Ina jiran ka kuma kai hanzari, ka san bana son jira. Ok, yanzu zan zo mamin Batul. Ok, yanzu zan zo mamin Batul. Dariya ta kawai ta fice, shi kuma ya ƙarasa shiryawa, fuskar ta na yi masa gizo. Lamarin har ya suma bashi tsoro. Son, jikinka da zafi bayan ƙurjin da aka fasa da wani abin da ke damunka kake ɓoye mu. Duba da babu abin da kaci sai kayan ruwa da kai ta ɗora wa cikinka. Only fever ne mami. Ya furta yana sauke kansa a saman kafaɗarta. Ka tabbata? Shiru ya yana jan istighfari akan ƙaryar da yi ta zuga mata yau. Halin da ba nasa ba. Son, sanar da maminka ke faruwa. Ba komai mami, bacci nake son yi, amma na san idan na kwanta yanzu, sallar la'asar zai kubce min. Haka ne kam. Kira Nishar ya katse musu zancen. Miƙa masa tai. Ga sarauniyar ƙorafi nan, ka san yadda za ka yi da ita.
Domin ta so zuwa na hana ta don bana son Salim ya san da dawowarka. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Assalamu alaikum.